Yanzu kaman wannan fitina da ta shigo cikin al'umma, makade, kandi na makade, fitina ce wacce take neman ta ci iyayen yara, ta ci wani, ta ci makarantu da yawa. Kira zuwa ga hukuma, hukuma ku ɗauki mataki. Ministry of Education su ɗauki mataki akan wannan tsinannen makade da yara matasa suke yi. Abin ya fara wuce gona da iri. An kai ma matakin akwai hotuna da suka fita na batsa. Ko ka san makade ɗin nan, wata daga cinyanta ta yi, ana rubuta mata a jikin cinyanta can kusa da al'auranta, ana rubuta mata wai ranan kandi. Akwai hotuna da suka fito wanda wasu sun buɗe ƙirjinsu, wata ana rubuta mata a gefen ƙirjinta, ana rubuta mata wai ranan kandi ne, ana rubuta mata kwanan watan kandinta a jikin mene? A jikin ƙirjinta, a jikin ƙirjinta. Hukuma suna gani, shin aikin ku ne kawai ku ba da karatu ba za ku yi tarbiyya ba? Ya kamata gwamnoni su ɗauki mataki akan wannan abun, su ɗauki mataki akan sa, su ɗauki mataki akai. Duk yaron da aka same shi ya zo da maka ranan kandi, a hukunta shi, kuma ya san yayi waye ɗinsa a banza, sai ya dawo shekara na gaba. Duk ɗan da aka same shi ranan kandi, saboda ya zana NECO, aka zo ya zo da maka, ya zo ya zana ma wata a ƙirjinta, ya zana ma wata a cinyanta, ya zana ma wata a bayanta, ya zana ma wata a gaban riganta, suna taɓa ƙirjin yara, suna mammatsa 'yan mata da sunan mene? Da sunan wai ana makadi. To ya kamata wannan yaron ya san yayi waye ɗinsa a banza, ya san yayi NECOn shi a banza, ya san yayi NECOn sa a banza. Yawa, ku ɗauki mataki, gwamnoni ku tashi ku ɗauki mataki akan wannan abu. Idan ya tabbata, na ga circular da gwamnatin jihar Yobe ta saka, duk ɗan da aka kama shi za a hukunta shi. To ya kamata sauran gwamnonin jihohi su ɗauki mataki akan wannan makadi. Wayannan fitintunun su suke rusa al'umma. Ba al'umman da zunubi da sabon Allah da zinace zinace zai yawa a cikin ta al'umman ta zauna lafiya. Ya kamata ku san wannan. Ƴaƴanku a lokacin da suka zana fefa suke fatan Allah ya ba su sa'a su fito da credit 9, a lokacin suke fusata Allah wajen taɓa ƴaƴan mutane, a lokacin suke zinace zinace, a lokacin ake zana maka macen da ba muharramanka ba, kake taɓa mene? Kake taɓa kirjinta, kake zana mata maka a bayanta. To za ka yi bayani gaban Allah, za ka yi bayani gaban Allah. Saboda haka tamfaɗaɗɗun mata watsatsu, 'yan TikTok, yaran da ba su san mutuncin kansu ba, su suke tsayawa ana musu wannan makadi ɗin. A zana a ƙirjinki, a zana a hijabinki, a zana miki wai a jikin cinyanki. Ta kai matakin yanzu an fara ɗaga cinya ana zanawa a ciki. To ku kiyaye, yawa, ku kiyaye. Gwamnoni su tashi su ɗauki mataki akan wannan abun, su ɗauki mataki, su ɗauki mataki kafin a kai ma matakin za su fara yin tsirara ranan kandi. Yawa, ranan kandi ne zai zo da gajeren wando sai ya yi tsirara. Yawa, daga nan kuma in sun wuce aji, Allah kaɗai ya san me zai faru. Ranan kandi, yarki ta gama kandi, bayan wata 2 ta fito da ƙaramin ciki. Kaga kandi yayi kyau kenan ai ko? Sosai yayi kyau. Yawa. So saboda haka ku yi hattara, ku yi hattara. Allah ya saka ma wata yarinya da na ga ana yawo da hotonta a social media. Wani ya zo da makansa zai shafa mata, tana kaucewa, yake ta daura masa mari. Wannan shine daidai. Yawa, da ya kamata ta hada masa da tokari ma ta bishi, ta zubar mata da haƙwara biyu. Wannan shine abin da ya kamata ta masa, saboda ya ɗauki izina dan gaba. Kun haifi yara sun zama bunsuraye, ba su da aiki banda bin ƴaƴan mutane. Yawa, yara ƴan mata suna ji da tashan balagansu, a yi musu aure ba a musu aure ba. Saboda haka ranan kandi shine ranan mene? Wara balagansu a fili. Da ya kamata hukuma ta ɗauki mataki akan wannan, ɗauki mataki akan wannan. Wannan ba daidai ba ne ba. Saboda haka shi yasa muke da doka mai tsauri a cikin makarantar mu ranan hutu. Idan muka ga wani yaro da mene? Da maka. Idan muka ga yaro da maka a cikin makaranta, in muka ganka da maka a cikin makaranta, wallahi tallahi zaka gane da ruwa ake shayi ranan. Za mu hukunta ka.
A ranar junior WAEC, ka gama zana junior WAEC, muka ganka da marker, ka zo wai kana ƙoƙarin da ka shafa mu wata, ko za ka zana mota, ko wata muka ga zanen marker a jikinta, to da kai da ita za mu hukunta ku. Kuma ka sani wannan fefan da kai ka yi shi a banza. Yawa, kuɗin makarantanka ka biya a banza, karatun ka yi a banza, sai mun baka query. Ba wani takarda da za mu baka, ko testimonial ba za ka samu ba, kuma sai ka dawo shekara na gaba sai ka saki. Yawa, ganin ka da marker kawai a cikin makaranta a ranan. Yawa, jaraba wanda kai kai a banza. Idan muka kama ka ka zana mota marker a gaban kirjinta, to sai mun hukunta ka. Bayan mun hukunta ka kuma, takaddanka kayi, ka zana WAEC ɗinka a banza, kayi NECOnka a banza, idan junior WAEC ne kayi a banza, kuma bayan haka za mu hukunta ka. Yawa, sai mun kai ka gaban hukuma ma a nan, sai dai a je a yi belinka. Yawa, so saboda haka ya kamata mutane su mai da hankali. Yawa, su mai da hankali. Yawa, wannan masha'a da rashin mutunci da ake yin sa, ya kamata a ɗauki mataki a kai. Gwamnoni su ɗauki mataki akan wannan. To haka ake wayan gari, idan jama'a aka bar su kara zube, ba a karantar da su, to sai su waye gari tun suna gaba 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 suna ebo al'adun Yahudawa da arna. Shi arne taba jikin mace a wajensa ba haramun ba ne. Kai fa musulmi fa, macen da ba muharraman ka ba, halal ne ka taba ta? Haramun ne, haramun ne ka taba ta. Yawa, amma ka ƴaƴa ake barin su. Yawa, waya ranan kandi. Yawa, ki fusata Allah kuma ki tsammanin da ki fito da credit 9. Shi yasa gashi nan ai iya barbara suka iya barbara, namijin bunsuru ya bi yarka, akuya ya bi ta. Iya abin da suka iya kenan a secondary school din. Shi yasa gashi nan suna tasowa sai su zo su fito da F9. Gashi nan su tsaya su yi karatu, ba za su tsaya su yi ba.
Abin da muke faɗa shine ya kamata lalle hukumomi su ɗauki mataki akan wannan matsala na marker day, a ɗauki mataki a kansa. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Saboda bid'o'i haka suke zuwa su zo su cakuɗi su shiga cikin mutane. Idan ba a taka musu burki ba, to haka za su ci gaba da gudana. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, kuma Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin jiji da yake musu amfani. Na'am.